Ta'ala yake so a da farko ka samu ka tsaida farilla yadda ya kamata. In an tsaida farilla yadda ya kamata, to abin da zai biyo baya sai ka ƙara da nafila, sai ya zama Allah subhanahu wa ta'ala ka ƙara samun kusanci gare shi. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbuhu, fa iza ahabbtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basaruhu allazi yabsuru bihi wa yaduhu allati yabtishu biha wa rijluhu allati yamshi alaiha. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa bawa ba zai gushe ba yana samun kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar yawan yin nafilfili, face sai Allah subhanahu wa ta'ala ya so shi. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya so shi, sai Allah ya zama a jinsa, Ubangiji ya zama ganinsa, Ubangiji ya zama hannunsa da yake kama abu da shi, sannan Allah ya zama kafar da yake tafiya a kanta. Malamai suka ce abinda ake nufi da Allah subhanahu wa ta'ala zai zama jinsa, zai zama ganinsa, ana nufin cewa wannan bawa zai zama a koyaushe yake rayuwa, to za ka ga idan zai ji ba zai ji komai ba sai abin da Allah yake so. Idan har zai gani ba zai gani ba sai abin da Allah yake so. Idan har zai taba ba zai taba ba sai abin da Allah yake so. Sannan idan zai yi tafiya ba zai yi tafiya ba sai zuwa gurin abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Don haka yanzu ga Ramadan ya zo, da yawa muna karkata a yi ta fita tahajjud, a yi ta fita tahajjud, amma fa wani idan Ramadan din ya wuce zai iya shekara guda bai tashi ƙarfe 1 dare ko 2 dare ya yi sallah don neman wata buƙatar sa a wurin Allah. Kenan wannan sallar tahajjud din ta zama ba muna yin ta dan Allah dan manzon Allah ya ce a yi bane, a ya zama ta zama sallah ce ta al'ada, sallah ce ta gasa. In Ramadan ya zo tun 1 ga watan Ramadan Allah yake shela, wa zai roƙe ni in amsa masa? Amma sai ka ga mutum ba zai fara yin ƙiyamun laili ba, ba zai fara tahajjud ba sai goman ƙarshe. Wannan ba tsari ba ne. Dukkan ranakun Ramadan Allah subhanahu wa ta'ala yana amsa addu'a. Na'am, innal ladzina kafaru.
إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم.
إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, lalle wa'yanda suka kafirce da a ce za su je filin alkiyama da dukiyar doron ƙasa ga baki ɗaya, da ƙarin abin da kuma ninkin abin da yake doron ƙasa. Yanzu dai misali, idan har mutum mai kuɗi ne ko yana jin labarin kuɗi, ai ya san duniya akwai masu kuɗi kuma akwai kuɗi. To Allah subhanahu wata'ala ya ce ba ma kuɗin Najeriya gaba ɗaya ba, ko kuɗin irin su Dangote na ƙasa gaba ɗaya ba, a gaba ɗaya lau anna lahum ma fil ardi jami'a, da suna da abin da yake doron ƙasa gaba ɗaya, wa mislahu ma'ahu, Allah ya ce kuma ya zama bayansa akwai abin da yake a ninkinsa, ma'ana ya zama bayan abin da yake doron ƙasa suna da wani misalin abin da ke doron ƙasa ɗin, ma'ana ninkinsa. Allah ya ce a liyaftadu bihi min azabi yawmil qiyama, su ce suna son su je su miƙa Allah subhanahu wata'ala ya karɓa, ya fasa yi musu azaba, wannan ya zama kaman an yi belinsu da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma tuqbila minhum, Allah ya ce ba za a taba karɓan wannan al'amarin da suka je da shi ba.
Walahum azabun alim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce suna da azaba mai raɗaɗi. Na san da zuwa shi. Bismillah. Alhamdulillahi, cikin manya-manyan baƙi da suke zuwa suke rufe mana wannan karatu, Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da zuwan a Sheikh Muktaru Wali a Ibn Maulana Sheikh Kabir. Insha Allah rabbi muna musu sani da zuwa shi da abokan tafiyarsa. Alhamdulillahi, kamar yadda aka saba da ba duk shekara suna zuwa, su suke zuwa su rufe mana wannan gurin karatu. Allah ya taimake mu. Akramaka Allah, san da zuwa. Masha Allah. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce al yaftadu bihi min ashabi yawmal qiyama. Allah ya ce saboda su fanshi kansu da wannan abu da suka je da shi filin alkiyama, ma tuqbila minhum, Allah ya ce ba za a karɓi wannan abu da suka je da shi ba. Walahum azabun alim, kuma za su samu azaba mai raɗaɗi. Nan dai Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna mana idan za a tara dukiya ma, to ka tara dukiya a duniya don ta ma amfani a duniya. Idan har aka je filin alkiyama, ka kaddara ma za a baka dama ka je da dukiyar filin alkiyama, Allah ya ce to ko dukiyar doron ƙasa ka mallaka gaba ɗaya, ba za ka ba wa Allah kai belin kanka Allah ya fasa kai shigar da kai cikin azaba ba. To don haka mu yi ƙoƙari, wannan aya Allah yana nuna mana kar mu gadara da abin da muke da shi, mu ta saba wa Allah, in an je lahira wannan abu da muke da shi ba zai yi amfani ba. Wallahu a'lam. Yuriduna an yakhruju minan nar.
يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم.
Yuriduna an yakhruju minan nar wa ma hum bikharijin minha wa lahum azabun muqim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana a wa'innan mutane da suka saba wa Allah a doron ƙasa za su yi ta burin su fito daga cikin wutar jahannama idan Allah ya sa an kai su. Wa ma hum bi kharijina minha, Allah ya ce tunda sun zama kafirai ne, Allah ya ce to har abada ba za su taba fitowa daga cikin wannan azaba ba. Allah ya ce walahum azabun muqim, kuma za su samu azaba zaunanniya a cikin wannan wutar jahannama. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tsari. Wallahu a'lam.
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا، جزاء بما كسبا نكالا من الله، والله عزيز حكيم.
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله، والله عزيز حكيم. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana a ɓarawo ɓarauni ɓarawo namiji da kuma ɓarauniya mace, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku yanke hannayensu, wannan shine sakamakon abin da suka aikata. Allah ya ce wannan shine a sakamakon abin da suka aikata, za su samu azaba mai girma daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu azizun Hakim. Allah subhanahu wa ta'ala a mabuwayi ne mai hikima. Wannan ayoyi ta wasariku wasariqa, insha Allahumma rabbi za mu basu cikin abin da za mu tashi a kai in Allah ya kai mu shekara mai zuwa. Saboda akwai nasihohi da za mu so mu gabatar kuma da za mu so mu ba wa shi a babban bakonmu shi ma a Sheikh Muktar Wali ya gabatar insha Allahumma rabbi. To kai tsaye za mu so ya zama mun takaita karatun ba tare da mun daɗe ba insha Allah. Alhamdulillahi, kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu ƙarshen watan Ramadan. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu ƙarshen watan Ramadan, 'Yan agajin nan da Allah abin namu ya zama da tsari mana, ya nake ga kaman ba wani control ne, ya zama kowa da kowa yana shiga wani aiki. To alhamdulillah, kamar yadda muka sani, wannan wata na Ramadan Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu cikinsa ne ba don komai ba sai don ya zama mun yi wa rayuwarmu tarbiyya. Wannan rayuwar kuma za mu ga dukka mutane kafin shigowar watan Ramadan, za ka ga mutane da yawa suna aikata abubuwa wanda suka zama ba masu kyau ba. Amma idan watan Ramadan ya zo, saboda wata ne da ake ninka lada, to ana tsammanin zunubi ma idan kayi za a ninka shi. To za ka ga da yawan mutane suna ciruwa, suna yankewa, suna barin aikata zunubai wanda suka san zunubai ne ba masu kyau ba. Allah subhanahu wa ta'ala baya so, suna nisanta su. A wannan zunubai da suke aikatawa kai tsaye, ana buƙata yanda kafin Ramadan ya zo mutum yake aikatawa, da Ramadan ya zo ya daina. To abin da muke buƙata a watan Ramadan ma ya zama yanda ka tarbiyyanci kanka a watan Ramadan ka daina aikata wasu abubuwa marasa kyau. To abin da ake buƙata ka tarbiyyanci kanka yanda Ramadan ɗin nan ya fara, ka daina aikata abin da ka san Allah baya so, to ka yi haƙuri ka taimaka wa kanka, don taimakon kai ne. In ka daina aikata laifi, kanka ka taimaka. To abin da ake buƙata daga Ramadan ɗin nan, abubuwan da ka san da kana yi yanzu ka daina, ka taimaki kanka ka daina saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya maka rahama. Da yawa za mu ga in Ramadan ya zo, za ka ji sun ce to wannan watan ba na saban Allah ba ne. To dukkan watannin shekara ma bayin Allah na gari suna ganin su ba watannin saban Allah ba ne. Dan bayin Allah sufaye abin da suke faɗa, suna ganin cewa idan har ya zama kana ware lokacin da kake jin a yanzu za ka ji tsoron Allah, lokaci kaza kuma za ka yi wa Allah abin da kake so, to baka zama bawan Allah na gari ba. So ake a dukkan kwanakin shekara ka dinga sanin cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana tare da kai, Allah baya son ka aikata masa laifi. Kamar yadda za mu ji a cikin wasiyoyi da Luqmanul Hakim yake yi wa ɗansa, yake cewa ya bunayya innaha in taku misqala habbatin min kardalin fatakun fi sakratin aw fis samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah. Yace masa ya kai ɗana, ka sani innaha in taku misqala habbatin min kardali, idan ka aikata laifi wanda laifin ya zama bai fi ƙwayar gadagi ba, kamar misali mata ba ku san gadagi ba, kamar shinkafa ƙwaya ɗaya, kun ga ai ƙanƙanuwa ce, in ka naɗe hannayenka ba za a ganta ba. To Luqmanul Hakim yake ce wa ɗansa, idan zunubi ya kasance bai fi wannan ƙwayar shinkafar ba, ta kasance a cikin wani mulmulelan dutse ƙato, ko ta kasance a cikin sama, ko ta kasance a cikin duhun ƙasa, ya ce in fa an je filin alkiyama Allah subhanahu wa ta'ala zai fito da wannan ƙwayar shinkafar ta laifi, Allah zai kawo ta. Don haka shi yasa idan an je filin alkiyama masu zunubi za ka ji suna cewa mali hazal kitabi la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadira. Duk laifin da kai Duk ƙanƙantarsa, duk girmansa, Allah zai sa a tattaro su a kawo su filin alkiyama. Don haka mu yi ƙoƙari ta ɓangare ɗaya, mu yi ƙoƙari mu daina zunubi, Allah subhanahu wa ta'ala baya su. Ta ɓangare ɗaya kuma, addu'o'i da muke, mu gane cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana son ka roƙe shi ya amsa. Shi ne ya ce wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'awatad da'i iza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah subhanahu wa ta'ala, manzon Allah ya ce idan ƙarfe 1 dare ta yi zuwa ƙarfe 2 dare zuwa ƙarfe 3, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a yanzilu rabbukum, Ubangijinku yana saukowa sama ta ɗaya, sai ya dinga tambaya, ina mai roƙona na amsa masa, ina mai neman a yaye masa bakin ciki a yaye masa, ina mai neman a yaye masa damuwa a yaye masa, ina ko me wace irin buƙata ce. Allah subhanahu wa ta'ala yana shela, wane ne yake da buƙata? Allah subhanahu wa ta'ala yana maraba da ya buɗe hannu, ya ɗaga baki, ya buɗe murya, Allah subhanahu wa ta'ala zai saurare shi. To don haka kamar yadda Ibnul Jauzi yake faɗa, ya ce jama'a in za mu mu'amala da Allah, mai mu'amala ta umi mu'amala kamar ta yaro jariri, ma'ana ƙaramin yaro da kuma mahaifansa. Idan mahaifi ya zo, ɗansa ƙarami yana buƙatar abu, sai mahaifin ya hana shi, yaron ya yake yi? Kuka yake yi. To abin da Ibnul Jauzi yake faɗa, ya ce mutum kai ta kuka ga Allah, kai ta nacewa, kai ta marere cewa Allah, ya Ubangiji, in baka bani ba, bani da wani sai kai. Ya Allah, idan na miƙo hannuna ka sake ta baka riƙe ba, Ubangiji, to wa zan miƙa wa bayanka? Ya Allah, idan na zo fadarka ka kore ni, to babu wata fadar da zan je ballantana ma ta karɓe ni. Ya Allah, komai ya ƙare, kowa babu shi sai kai. Ya Allah, ina da buƙata kaza, ka san ba mai biyan ta sai dai kai. To ya Ubangiji, na iso gare ka, ina son ka amsa min wannan buƙatar. Wannan kirarin da za ka yi ta yi, to fa ka sani Allah yana sha'awar irin wannan kirarin. Don haka mu iya bakin ƙoƙari mu zama za mu ta kirari ga Allah subhanahu wa ta'ala, mu ta yaba wa Ubangiji. Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake mu, zai zama yana tare da mu cikin dukkan abin da za mu roƙe shi, Allah subhanahu wa ta'ala zai amsa. Don haka kamar yadda na faɗa, yau ba za mu ja karatu ba ne, yau rufewa ne. Don haka a bayan Ashek Mutaru Wali ya zo, to muna sa tsammanin zuwan wasu baƙin ma insha Allahu rabbi. A ta gefen mu ɗaya kuma ga Malam Yusuf, shi ma wadda an riga an san mu koyaushe muna tare da shi a gudanar da ayyuka irin wannan, shi ma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi damar zuwa. To Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi. A lalle yanzu a ina ganin muna da lokaci ne da za mu saurari tambaya ko ɗaya ko biyu ko kuma dai kawai. Na'am, na'am, na'am. To insha Allah. A akramakallahu ya ce akwai za su ɗan je gabar ma, akwai inda za su je za a rufe karatu. So za mu miƙa masa insha Allahu rabbi a yayi jawabin da ya kamata insha Allahu rabbi. Idan ma da abin da ya kamata mu dora, in Allah ya yarda sai mu gabatar insha Allah bayan yayi nasa jawabi.
Ko ka riƙe masa ko kuma mu nemo tebur ɗin.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatimi wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Alhamdulillah.
Ina ga yafi yana kan cinyar tasa ma ya fi da kuma ci sosai.
Yan uwa, alhamdulillah, muna godiya wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Tsira da amincin Allah su tabbata ga shugaban halitta, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nufa ya kaddara bana ma muka sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, wato masallaci na Alhaji Yaro Gambo a nan tsohuwar kasuwa. Kamar yadda bara muka haɗu muka wannan addu'a ta khatama, to gashi ma bana Allah Tabaraka wa ta'ala cikin ikonsa ya sake haɗa mu a wannan guri mai albarka. Abinda zan yi ɗan tsokaci a kai na farko dai, ya kamata duk wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya gina muku shi akan alkhairi, to a fara masa godiya ta musamman, domin wannan aiki da shi Malam Lawan ya ɗauka na wannan karatu, wanda tun kusan farkon azumi yake wannan karatu har zuwa yau, wanda bara ya yi kamar yadda ibana. To idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya maka ni'ima, ka gode wannan ni'ima sai ya ƙara maka. Shine la in shakartum la azidannakum, ko?
Na'am.
In kun gode, in ji Allah ce, to zan ƙara muku. Ba ƙaramar ni'ima ba ne a wannan zamani a san matashi ya ba da rayuwarsa duka don ya ga ya taimaka wa al'umma ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, irin ilimin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. To me ya rage mana mu da muke sauraro shine nuna goyon baya kan wannan abin, da nuna masa mun fi shi ƙaunar wannan abin da yake yi. Wannan shine zai shajja'a shi ya ƙara sa masa himma cikin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi.
Na'am.
Saboda haka ina ƙara jan hankali ta wannan ɓangare, dukkanin ɗalibai ku ba da gudunmawarku ga shi wannan malami wajen yi masa addu'a da kuma nuna masa wannan abin da yake fa kun ma fi shi ƙaunar wannan abin. Sannan kowane malami yana buƙatar cewa lokacin da ya ba da umarni, ka nuna masa bin wannan umarni, ka ma fi shi san bin wannan umarni. Hakanan in yi hani, ka hannu akan wannan abubuwa da ke hanawa. Shi yake ƙara sa malami ya ƙara himma, ya ƙara dagewa kan tabaligi da yake yi. Amma idan aka samu ɗaya daga cikin wannan abin an samu naƙasu, yakan sa malami ya ƙaurace, ya koma kawai ibadarsa a gida, ya ma rabu da kowa.
Na'am.
Ko alhamdulillah, bisa alama wannan buri da muke kusan duka kun kusan cika shi, domin nutsuwarku kawai da sauraron abin da malam ke faɗa ya nuna kuna ba da goyon baya kan wannan karatu. Saboda haka muna fata da Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓe ku daga cikin al'umma, kuka ɗa wannan masallaci, kuke sauraron abin da malam ya faɗi. Da mu da ku muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala yi mana albarka. Muna kuma roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala wannan azumi da ya rage 7 ko 8, Allah muna roƙonka ya zamo dukkan alkhairai da kake bayarwa, musamman cikin wannan dare da ake tsammanin sa, tunda ba ma so a ce ya wuce, muna fatan ya zamo yana gaba ne. Allah ka sa mu ci karo da shi, muna ma bauta a cikinsa. Kuma shi wannan dare da Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama khairu min alfi shahri, to fa ba hukumi za a gani ba, dace ake fata ka dace kana bauta Allah a cikin wannan lokaci. Idan kai dace kana bauta Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan lokaci, garanti kana daga cikin wanda Allah ya gafarta gaba ɗaya. Wato sai dace cewa ba za ka shiga wuta ba. Kuma kowace al'umma ba a bata wannan dare ba sai al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To kaga ashe manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama Iya binka wato tukuci da za ka yi masa, domin saboda shi aka samu wannan dare ɗin wanda za a baka ibada ta fiye da wata 1000 in Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma sannan ga gafara da Allah Tabaraka wa ta'ala zai ma. Saboda haka ana so a raya daren tun daga wato idan kai mai ganda ne irin haka, wala Allah tun da ƙarfe 1 ka fara ibada kuma har fitowar alfijir. Ibadan nan kuma ka yi ta nau'i daban-daban, imma sallah, imma karatun alkur'ani, imma azkar, imma biyayyen aiki wa manzon Allah salati. Duk aikin da yaga zaka iya ɗauka, to mutum ya samu ya ribaci wannan dare da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da shi kyauta ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka lallai muna jin daɗi ba kaɗan ba da yadda shi wannan malami ya daure yake tara mata don faɗakar da su, wanda in ba don irinsu ba abin zai karanci. Don wani malami a kan ya tara ku ya koya muku karatu wanda ku mutu haka, amma kaga shi ya yadda zai zauna ya karantar da ku, kuma gurin karatun nan ba ɗaya ba, ba biyu ba, kuma duka himmarsa tsamo mu ne gaba ɗaya daga cikin jahannama. Saboda haka lalle ya kamata nuna goyon bayanku da gudunmawarku da wannan karantarwa, wanda yin wannan ne kadai zai sa shi malamin ya ji daɗin ci gaba da karantar da ku. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala da shi wanda ya gina wannan masallaci da dukkan zuri'arsa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sakanta musu da alkhairi. Haka nan wanda yake kula da shi yanzu, shi wamban fika, wanda himmarsa ce ƙoƙarinsa, wato wannan abu ya kawo da haka. Saboda haka shi ma muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara masa lafiya kan lafiyar da ya bashi.
Amin.
Allah Ubangiji ya sa iya ɗaya daga cikin mutanen da za su yi gaman katar da wannan dare dan alƙadarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Muna godiya da shi malam da dukkan jama'a suke ba da goyon baya wajen su ga wannan karatu ya tafi daidai. Allah ya sakanta mai da alkhairi. Himmomi da yake da su Allah ya ƙara masa. Dukkan burinsa da yake da shi Allah Ubangiji ya ba shi nasara a kai.
Amin.
Mahaifinsa da ya gina shi kan wannan alkhairi, Allah sabunta masa rahama.
Amin.
Wanda mun san inda iya nan zai fi kowa murna, yanzu ma ya fi kowa murna. Duk da ba abin da za ka yi na alkhairi, in dai ka bar, wato in ka bar mai alherin sai Allah ya nuna masa wannan alkhairi. Saboda haka muna masa addu'a shi ma Allah sakanta mai da alkhairi.
Amin.
Kyakkyawan niyyarsa ta sanya ga addini ya ci gaba, domin Allah ya bashi irin wannan ɗaki ma. Saboda mu sai da ni tunda aminin mu ne, mun san irin himmarsa da ƙoƙarinsa wajen neman ilimi da ilmantarwa. Mun san himmarsa wajen ba da shawara wajen yan uwa matasa a wannan lokaci su dage da karatu. Mun san mutum ne mai tattaki ya je kowace anguwa, in ya san zai karu zai je. Haka nan yake zuwa gurinmu ya ɓata lokaci, lokacin ba irin dokar nan sai ya kai ƙarfe 1 ƙarfe 2 ana tattaunawa akan addini. To kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya duba irin wannan aiki nasa ya ba shi ɗa da zai mara wannan aiki, tunda wannan aiki kowane ɗaya yi da babansa a ciki. Haka sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya faɗi, wala Allah ma ladan da za a ba uban ya mafi nasa. Saboda haka muna fatan dukkaninmu mu zama irin wannan alkhairi mun gina shi. Ko kuma mata muna muku addu'a kuma ku haifo irinsu wanda za su zama sun taimaka addinin musulunci. Allah ka taimake mu ka gafarta mana.
Amin.
Wannan rikici na ƙasar mu Allah ka mana ƙarshen sa.
Amin.
Dukkan wata fitina Allah ka kiyaye mu.
Amin.
Wannan jiha ta mu Allah ka albarkace ta.
Amin.
Allah ka bata shugabanni na gari.
Amin.
Allah ka yi albarka a lokal government ɗinmu da dukkan al'ummar mu gaba ɗaya.
Amin. Amin.
Saboda ƙarancin lokaci da kuma cewa akwai bayanai a can gaba, za mu ɗan haƙura a nan. Da fatan Allah gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum salam.
Allah ya saka wa Sheikh Mukhtar Gwani da alkhairi. A ya ja hankalin yan uwa a bisa ga irin abin da ya kamata ya zama ya ja hankalinsu a kai, wanda kusan an saba duk shekara a wajen rufe karatun nan da budewa A Sheikh Taruwali suna zuwa su buɗe mana wannan karatu, sannan kuma su suke zuwa su zama a wajen rufewa ma. To kuma a cikin wanda suke zuwa su rufe mana wannan karatu, wanda da su muka buɗe, akwai a Alhaji Salisu Dila, wakilin Hakim. A kusan za a ga ba a gan shi ba. Ni jiya mun rufe karatunmu na dare, na yi tsammanin cewa ya san da cewa yau za mu rufe na nan din. So kuma a wannan lokaci yanzu haka muke waya da shi, sai ce min ai shi bai tsammaci ma yau ne rufewar ba, to amma dai za su zo insha Allah. To lalle lalle aka ramaka Allah, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya buƙata, a sauka lafiya insha Allah. Madalla, masha Allah.